أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. Amma ba ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Alhamis, 4 ne ko 5 ga wata?
4.
4 ga watan azumin Ramadan.
Na'am.
Shekara 1437. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin wannan wata mai albarka kuma ya karɓa mana ayyukanmu.
Amin. Amin. Amin.
Muna cikin Suratul Saf, ƙarshensa. Suratul Safi mun san abin da sura ke karantarwa, kuma mun ga muhimmancin taimakawa addini. Kowa na da irin abin da ya kamata ya kawo na taimakon addini. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku masu imani, shin kuna so a sanar da ku wani irin kasuwanci? Al-istifham lit-targhib wa tashwiq, a kwadaitar da ku domin ku gano abin da za ku yi saboda ku samu gidan aljanna.
Na'am.
Me ake nema a nan? Jihadi shine tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan imanin shine zai ba ku garanti na shiga ina?
Aljanna.
Gidan aljanna. Saboda haka sai kenan kaga duk mutumin da yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To duk wanda ya faɗi wannan kalma, jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa duk ya zamanto haramu. Kenan mutumin da zai ɗauki makami ya kashe musulmi, wannan bai yadda da kalma ta shahada, kalimatu shahada ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Qur'ani ya ce mana waman yaqtul mu'minan
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Sannan
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamako samako masa wutar jahannama. Kuma in ya shiga wutar jahannama Khalidan fiha, zai dawwama a ciki.
خالدا فيها. غضب الله.
Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mishi tattalin azaba mai girma saboda ya kashe ran mumini.
عذابا
A baka bom a ce ka je masallaci ka je ka jefa, akwai hatsarin da ya wuce wannan? Masallata na yin sallah, Allah ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Me yake yi? Sannan
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Sannan Sannan
أرأيت إن كذب وتولى.
Alam ya alam
ألم يعلم بأن الله يرى.
Kalla.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Me Allah zai mishi? Ya yake?
ناصية كاذبة خاطئة.
Falyad'u nadiya.
فليدع ناديه.
Me Allah zai kira?
سندع الزبانية.
Allah ce
كلا لا تدعه واسجد واقترب.
Shikenan abin da ya kamata kai. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, baka ga wanda yake hana bawa ba yayin da yake sallah? Inda ake sallah sai ka hana. Duk mai zuwa masallaci zai zo yana jin tsoro, domin me? Don kare zo masallaci bom ya tashi mishi yana masallaci. Ka sa wa musulmi jin tsoro inda ya fi ko ina aminci a duniya. Duk duniya akwai inda ya kai masallaci aminci? Da za a ce ka zaɓi inda za ka mutu, ina za ka zaɓa? Masallaci. To sai aka tsanya ma tsoron zuwa masallaci kai sallah. Kenan ana son a hana ka yin sallah ne. Musulmi zai hana sallah? Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Sai Allah ya ce me?
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Babu wanda ya kai wannan zalunci sai dai a yi daidai da shi. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu. Ba wanda ya fi zalunci daga wanda ya hana a shiga masallaci a ambaci sunan Allah a cikin masallaci. Wa sa'a fi karabiha, ya ma yi ƙoƙarin tafiya wurin rusa masallaci, domin da shi ya kawo bom don a jefa masallaci, masallaci ya rushe. Shine arayata alladhi yanha abdan idza salla arayta in kana alal huda aw amara bit taqwa. Baka gani ba mai hana yin sallar nan in bawan nan ya kasance akan shari'a, bawa ne mai tsoron Allah, masallaci ɗakin Allah ne, masjidu baitu kulli taqi. Duk wani mai tsoron Allah to masallaci ainihin wato ɗaki ne na duk mai tsoron Allah. Saboda haka ka hana a zo masallaci, ka sanya wa musulmi jin tsoron zuwa masallaci, kuma sannan ka ce kai musulmi ne, da kai aka haɗa kai, an haɗa kai da kai don a zo a jefa bom a zub da jinin musulmi. Manzo Allah ya ce jinin musulmi haramun. Sai da manzo Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce Ka'aba na da kima na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Ran musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah.
Kai har wanda ba musulmi ba, manzon Allah ya ce ana zaman lafiya da shi, ka kashe shi ba gaira ba dalili, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓo fansa. Manzon Allah ya ce baka cikin al'ummarsa. Saboda haka jinin mumini kare shi dole ne. Shine Allah ya ce kalla la illam yantahi la nasfa an bin nasiya. In bai daina ba wannan aiki, za mu kama gashin goshinsa, a kama shi a mishi azaba. Mai yawan ƙaryatawa.
ناصية كاذبة خادعة.
Mai yawan ƙaryata addinin Allah, kuma sannan mai yawaita ganganci.
فليدع ناديه.
Kuma yayin da Allah ya kama shi, ya kira duk wanda zai kira, ba mai karɓansa bayan ƙasa.
سندع الزبانية.
In yayi haka, mu kuma za mu kira zabaniyawa, mala'ikun Allah. Zai iya?
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
To a matsayinka na musulmi, Allah ce kalla la tuti'hu, kar kai da'a, kar kai biyayya. Duk wanda ya ce zo ga bom ya baka wai zaka yi jihadi, kar ka yadda da wannan. La tuti'hu, Allah ce kar ka mishi da'a. Me ya kamata ka yi? Wasjud waqtarib, zo masallaci ka yi sujada, ka kusanci Ubangijinka, shine zaman lafiya. Kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Don me?
إن الله كان بكم رحيما.
Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama, mai tausayi, mai jin kai.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wanda ya kashe kansa da gangan, ya aikata haka da zalunci da gangan, da sannu zai gamu da ainihin wato wuta. Allah zai ƙona shi da wuta saboda ya kashe kansa.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wanda duk yayi haka da shishigi, ba ya tsallake wato iyaka na Allah, haka kawai ran da Allah bai ce ka kashe ba ka kashe, to wanda yayi haka zai gamu da azabar Allah. Allah zai sa a ƙona shi da wutar jahannama. Allah ka kare mu.
Amin.
Saboda haka ya ku yan uwa matasa musulmai, kada ku yadda a yi wasa da imanin ku. Kada ku yadda a sanya ku ku je ku shiga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haranta aikatawa. Allah ya ce kar ka kashe kanka. Wanda ya kashe kansa, duniya kawai ta mishi zafi, ya ɗaure kansa ya mutu, to da abin da ya kashe kansa da shi za a mishi azaba a yinin alkiyama.
Allahu akbar.
Duk abin da ka sani amfani da shi zai zama sanadiyan kisan kai, musulunci ya ce kar ka yi, haramun. Hatta shan taba, shan sigari, wiwi, ƙwaya, duk wannan za su zama sanadiyan halaka ka. Domin mai shan taba, likitoci sun tabbatar da cewa shan sigari yana illanta huhu da zuciya, yana sa ma ciwon sankara na ainihin wato huhu ko kuma na zuciya, ma'ana zai haɗa ka da kansa. Kenan kai da kanka ka ɗauki kuɗin ka kaso abin da za ka sa wa kanka cuta, kenan ka yi haramun. Taba sigari, ballantana ƙwaya, wanda in ka sha zai fi da kai cikin hankalinka. Wani haka kawai wai dai ya samu abin da zai bugu, an ce wai in ya samu salga shadda, irin shaddan nan na gargajiya, in yana tururi irin zafin nan na garin Moyola, wai sai ya je ya sa kansa, ya nemo zani ya rufe kansa, tururin bayan gida da ke fitowa yana sheƙa kawai don ya bugu.
Inna lillahi.
Wani kuma ruwan kwatami yake ɗauka ya sha don ya bugu. Wani kashin ƙadangare don ya bugu. Wani fetur don ya bugu. Wai shi ne kawai ya fita cikin hayacinsa. Na taba ganin wani ya bugu ya buge, ya ga raguna suna wucewa, sai ya tsuguna yana ina kwana baba, wai rago ne babansa. To ina hankali, ya zama kamar dabba ko?
Ya zama.
Saboda haka ya ku matasa, kar ku yadda da shaye-shaye. Duk wanda yake shaye-shaye ƙarshen sa lalacewa. Kar ku yadda da abin da zai sa a ɗauke ku ai amfani da ku, ƙwaƙwalwarku ta dankwafe ta zamanto wani abu daban. Ku ne manyan gobe. Yanzu cikin wannan matasa Allah kaɗai ya sani, watakila akwai gwamna a ciki.
Allahu akbar.
Shekaran jiya gwamna ya zo nan kana sha'awarsa, watakila ma kai ma gwamna ne gobe. Amma zai yiwu sai ka yi karatu, ka dage ka yi karatu. Me zai sa 'ya'yanmu a makaranta su kasa cin jarabawa? 'Ya'yan arna suna cin jarabawa. Me zai sa 'ya'yanmu ba za su ci jarabawa ba? In an zo an zauna za a rubuta WAEC ko NECO, ka samu yaro ya samu 999, ya kasa yin karatun.
Saboda kwakwalwan ta cika da shan ƙwaya. Kuma sannan muna so mu samu likitoci, muna so mu samu lauyoyi, muna so mu samu engineers, a samu managing directors, a samu direbobin jirgin sama, pilot, a samu masu tuka jiragen sama, a samu sojoji, a samu 'yan sanda, a samu mutanen kirki, duk a cikin ku za a samu. Yanzu kullum sai an kawo mini CV ana ce da Allah malam a taimaka a ɗauke ni a soja ko ɗan sanda. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Ina tunawa a wannan masallaci kamar shekara 15 da suka wuce, ko kuma shekara kusan 18 da suka wuce, akwai waɗanda mun sanya su soja, suna zaune a nan, waɗansu har yanzu suna soja. Ta hanyar wa? Ta hanyar kawai an samu sun yi karatun, sun samu hanya mai kyau. Yanzu shekara 18 da suka wuce mutum yana soja, ya shiga yana matashi, yanzu ai kasan ya girma, ya in ya shiga da ilimi. Na sa akwai wanda da hannuna na bashi ya je a ɗauke shi soja, ya shiga NDA, yanzu ya kai matsayin laftarar kanar ko kanar ya kai. Akwai lokacin muna tafiya tare da shi a cikin jirgin sama, na tashi daga Abuja za ni Dubai, ina zaune a cikin jirgi sai wani taso, sai zo ya gaishe ni, sai muka gaisa. Na ce wane ne? Ya ce baka gane ni ba. Ce ni ne wane. Na ce ah, wane da na sani. Ya ce soja yanzu zan tafi Azerbaijan, wani ƙasa ne ban taɓa ma sanin ina ta Azerbaijan. Za ka je Azerbaijan? Ce ni kuma za ni Saudiya, za mu sauka a Dubai. Yaya matsayinka? Ya ce yanzu matsayinsa a soja, in zan gane sojan ƙasa, sojan ruwa yake, Navy ne. Ya ce matsayinsa ya kai kamar lieutenant colonel yanzu, yana ƙoƙari ya jarabawan kaiwa colonel, saboda ya tafi NDA, ya je ya shiga da ilimi. Ni na manta cewa ni na taimake shi. Saboda haka a sai kenan a yi hanya na hanyoyin alkhairi, a taimakawa matasa, a nuna musu hanyar da ya kamata su riƙe kawunansu, su riƙe addinin nan, su zamanto manyan gobe. Yara su ne manyan gobe. Za a samu shugaban ƙasa a cikinku, za a samu ministoci a cikinku, za a samu kwamishinoni a cikinku. Kar ku yi wasa, ku yi ƙoƙari ku yi karatu na zamani, kuma ku yi karatun addini. Idan an zo siyasa kana da kai yan siyasa, sai ka yi, sai ka yi, kana ci ɗan siyasa sai ya yi, to sai ya yi me? To ya yi, kai kuma sai ka yi me? Kai sai ka yi hauka, an barka da ƙwaya. Amma sai aka yi siyasan da kai, sai ka ba da gudumawa, sai aka zo rabon mukami, sai aka ce me qualification ɗinka? Ce ni graduate. Dole a san matsayin da ya kamata a baka. Amma secondary school ma baka kare ba, primary ma baka kare ba, ka zama zaune gari banza. Kuma sannan ku ɗin dai har yanzu ku ne manyan gobe. To tunda baka yi karatu ba, wani malami na karantar da yaransa, malamin allo ne amma yana da fasaha. Yara suna karatu, sai wani ya zo wucewa da wilbaro da amalanke, wani tsoho da kere yake turawa, sai ya ce ku saurara ɗalibai, kun ga wannan, kun ga wahalar da yake yi, duk yadda aka yi bai yi karatu ba. Ya ce kun gani, inda ya yi karatu ko na addini ko na zamani, da yanzu yana hutawa. Duk yadda aka yi sai ka tsufa. Tun da kun ga bai yi karatu ba, gashi yana nan ya tsufa yanzu, yana ta wahala, yana faskarin itace, yana turawa. Yanzu inda ya yi karatu, da yanzu ya yi ritaya, yana kwanciya kofan gida, yana karanta jarida, yana karɓar pension. Haka ne ko ba haka ba? Kuma in ya kai wannan shekarun bai yi karatu ba, tsananin abin da za a bashi a ofis, a bashi masinja. Yana zaune, wani yaro ɗan shekara 30 da wani sai danna ƙararrawa kirrrr, sai baba ya shigo ya tsuguna, ranka daɗe, alhalin ya haife shi. Kuna gani haka ko ba ku gani haka? Saboda haka ya ku ƴaƴanmu, ku tashi ku yi karatu, ku yi karatun kuma ku haɗa na zamani da na addini. Kuma kada ku bari a yi wasa da hankalinku, a sanya ku wata ƙungiya da za ku je ku shiga, a ce ku je masallatai ku kai bom, wai kun yi jihadi. Babu wani jihadi. Hadisi ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin Abu Huraira, ya ce annabi ya ce la yushiru ahadukum ila aqihi bisilahi, kada ɗayan ku ya nuna wa ɗan uwansa makami, fa innahu la yadri ahadukum la'alla ash-shaytan Yanzi'u fi yadihi fa yaqau fi hufratin minan nar.
Allahu akbar.
Bai sani ba, watakila ya ɗauko makamin nan, takobi ne ko bindiga, shedan ya zo ya shiga kwakwalwarsa, ya zuga shi har ya sa ya kashe ɗan uwansa. Daga nan sai ya waye gari cikin yan wuta. Kada ka nuna wa ɗan uwanka makami ko da wasa, ballantana ka kashe shi. Wanda ya kashe mumini, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce: kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu illa man mata mushrikan aw qatala mu'minan muta'ammidan.
Na'am.
Kowane irin zunubi mutum ya aikata, ana fatan Allah ya gafarta mishi, sai wanda ya mutu yana mushriki, yana shirka da Allah, ko kuma ya kashe mumini da gangan. Wannan kan Allah ya ƙi karɓar tubarsa. Saboda haka sai kenan ku zamanto masu kulawa da abin da zai sa har ka zama sanadiyan kashe rai. Abin tausayi, abin bakin ciki, har an samu wani matashi da yake ya kashe uwarsa, kuma ya kashe ubansa,
Inna lillahi wa inna
kuma ya kashe ɗan uwansa, kuma har yanzu yana cikinmu, yana kiran kansa musulmi. Da ka gani ka san aikin ƙwaya ne wannan. Mutum ya kashe uwarsa, ya kashe ubansa, ya kashe yayunsa. Duk duniya wa kake da shi fiye da su? Duniyan nan ka zo ta ina? Ta hanyar iyayenka. Amma a cewa kuma ka ɗauki makami ka kashe ubanka, ka kashe masoyinka na ƙarshe, ka kashe uwarka, wanda manzon Allah wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, a duniya wa zan kyautata mishi? Manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Bayan ita fa? Annabi ya ce mahaifiyarka. Bayan ita fa? Annabi ya ce mahaifiyarka. Bayan ita fa? Sai ya ce sai babanka. To ka kashe ta, ka ɗauki makami ka kashe ta. Abdullahi dan Umar ya ga wani na dawafi da mahaifiyarsa a kafaɗa a ɗakin Ka'aba. Ya kewaye, ya kewaye, ya kewaye, ya dawo ya ce, kaga wannan a kafaɗa ta wannan ɗauka mahaifiyata ce, ko na biya hakkin iyaye? Ya ce ai da za a ɗauki naƙuda, nishin naƙuda ɗaya tak, a kasa kashi 100, baka biya kashi ɗaya ba. Abinda ka yi Allah ya baka lada. To uwar da ka kashe ta. A sai kenan iyaye manyan mutane ne, su ne sanadiyyar zuwanka duniya, kuma duk duniya ba mai son ka kamar iyayenka. Da yanzu yaro zai sata, a koro shi da gudu ya shiga gida, uwan na gidan, an biyo da gudu, barawo ya shigo, baki ga barawo ba, in ɗanta ne za ta ce wallahi ban gan shi ba. In akwai inda za ta ɓoye shi, za ta ɓoye shi. Amma shi gashi nan yana so ya kashe ta. Malamai suka ce wai za ta ra'ara at-tiflu wa shabba tamanna liwalidayhi al-maut wa huma yatamannani lahu al-hayat. In yaro ya girma ya riƙa, ya samu iyayensa suna da dukiya ko suna da mulki, shi Allah Allah yake iyayen masu mutu don ya samu ya gaji dukiyan ko ya gaji mulkin. Su kuma suna Allah Allah ya rayu ya zama mutumin kirki, domin in ba su su samu magaji na ƙwarai, in suna kabari ana musu addu'a. So da yawa za a gani wani kafin ma abin da shi yayan sun soma rigima akan dukiya. A to in kana fada akan dukiyan da ubanka ya bari, shi fa ba ubansa ba ne ya bar mishi, nema yayi, kai me yasa ba za ka nema ba? Eh? Ah, ba Laraba ke ce laysal fata man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Ai ba jarumi ba ne, ba saurayi ba ne wanda ya ce ubana ya kasance, ubana shine wani uba. Suka ce jarumi shine wanda zai ce ha ana za, ni ne, ni na yi, ni na nemi kuɗin da kaina, ni na ilimin da kaina, ni na yi kaza. Babanka ya sa ma suna Muhammad ko Umar, yi ƙoƙari kafin ka bar duniya kai kuma ka canja wa kanka sunan. Ba wai ka canja sunan da ubanka ya sama ba, a'a, ka ƙara waɗansu sunaye akan sunan da babanka ya sama. In an ganka ma ana kunyan kiranka da sunan da ubanka ya sama. Ka yi ƙoƙari za a iya ce maka malam, ka yi ƙoƙari za a iya ce maka dokta, ka yi ƙoƙari za a ce maka professor, ka yi ƙoƙari za a ce ma injiniya, ka yi ƙoƙari za a ce ma Alhaji wane wane. Duk wannan suna ne wanda kai da kanka ka yi ƙoƙari haka samu. Ka yi ƙoƙari za a ce maka akara kalla Alaramma, haddan Qur'ani kai.
Ah, Allah rama, an haife ka da haddan Qur'ani? Iyayensa ba su haife shi mahaddacin Qur'ani ba, amma yanzu iyayensa suna alfahari da shi. Har ma annabi ya ce cikin zuriya ran tashin kiyama mahaddacin Qur'ani sai ya ce ci mutane 10 wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su yi haddan Qur'anin ba, sun ma yi laifi wa Allah, za a kai su ma gidan fursunan wuta. Sai a ce cikin zuriya akwai alarama mahaddacin Qur'ani, sai a ce alarama cece su. Ba ka so ka kasance cikin irin wannan? Saboda haka ya ku ƴaƴa, ku yi abin da za ku zamanto iyayenku sun yi alfahari da ku. Yi ƙoƙari ka canja wa kanka suna, ka yi himma, ka yi ƙoƙari. Ba wai neman dukiyar da uban ya samu yana ana mutuwa kawai, eh, baba na da account wuri kaza, yana da kaza, a mulki yake da shi, ya za a bin. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye kar mu zamanto mun cutar da ƴan uwanmu. Qur'ani ya gwada mana wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu.
إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Innal ladhina yu'dhuna almu'minina, lalle masu cutar da mu'minai, wal mu'minati, mu'minai maza da mu'minai mata, bighairi maktasabu, ba gaira babu dalili, haka kawai su cutar da mumini, a hada kai da shi a kashe mumini, a hada kai da shi a ci mutuncin mumini.
المؤمنات غير ما
Kai, duk mutumin da yake da ikon kare wani dan uwarsa, hadisi ne na manzon Allah, kana zaune a majalisi sai aka sanya maganan wani, ana sukarsa, ana zaginsa, sai ya zamanto kai kuma kana da daman ka kare shi, sai baka kare ba, to za ka zo gaban Allah ran tashin kiyama sai Allah ya tona maka asiri.
نعم.
Yayin da ake zagin wani, kana da ikon karewa, sai ka kare ba tare da ka zo ka gaya mishi ai ran nan ana zagin ka, ai na kare. A'a, kai don Allah. Kai kuma ranan da yawma tubulas sara'ir, ran da asiri ke tonuwa, sai Allah ya rufa maka asirinka, saboda ka rufa wa mumini asiri, ka kare mishi martabarsa. Innal ladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Masu cutar da mu'minai maza da mu'minai mata ba gaira babu dalili sun ɗauki babban laifi, sun ɗauki kiran ƙarya da wani irin nauyi. Ya hamiluna auzarahum, sun ɗauki wani irin nauyi ne.
وليحملن أوزارهم وأوزارا مع
Wala hamiluna
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Saboda haka sai kenan kaga za su ɗauki nauyinsu da kuma nauyin waɗanda suka ci mutuncinsu. Sun ci mutuncin mutane, haka nan za su ɗauki zunubansu ran tashin alkiyama. Sun zubar da jininsu, sun yi abin da bai dace ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka nan za su zo ainin alkiyama.
ليحملوا أوزارهم يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Saboda haka wannan kuma irin miyagun malamai da suke ɓadda mutane, su haɗa su da addinin da ba na Allah ba, su koya musu addinin ƙarya, to shikenan tunda sun ɓadda su, za su ɗauki nauyin ɓatar wanda suka yi musu da kuma irin nauyinsu su ma na laifi. Ran tashin kiyama za a haɗa laifinsa da laifin wanda ya ɓatar, duk kuma sai a haɗa su zuwa wutar jahannama. Kuma ko ka tsine mishi albarka, tsinewa a lokacin bai amfani ba, kai da shi duk ƴan wuta ne. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce walau anna ahlas sama'i wal ardi ishtaraku fi damin mu'min, da dai mutanen da suke rayuwa a bayan ƙasa da wayanda suke sama da wayanda suke ƙasa suka yi tarayya wurin zubar da jinin mumini guda ɗaya, la akabbahumullahu finnar, da Allah ya zubar da su ya jefa su gaba ɗayan su cikin wutar jahannam. Mutanen sammai, in akwai wanda suke rayuwa a sama da wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, su haɗu su yi tarayya wurin kashe ran mumini guda ɗaya, manzo Allah ya ce da Allah ya jefa su gaba ɗaya cikin yini cikin wutar jahannama a yinin alkiyama. Saboda haka ya zamanto wajibi mu ji tsoron Allah, kada mu yadda mu aikata abin da zai sa ya taɓa ainihin wato ran mumini guda ɗaya. To ya ku ƴan uwa musulmai, Mun ga jihadi, yin jihadi saboda Allah, ba wai kai amfani da musulunci ka je ka yi ta'addanci, ka kashe muminai, ka kashe ainihin wato kowa da kowa a bayan ƙasa. A to me wannan aiki wani irin addini ne? Ka je masallaci ka kashe musulmi, ka je kasuwa ka kashe musulmi da kirista, ka je coci ka kashe kirista, ka je kasuwa, to kai wane ne? Musulmin ka kashe, kirista ka kashe, me addininka? Akwai abin tambaya ko babu?
Akwai.
Wajibi ne mu ji tsoron Allah mu gyara wannan. Saboda haka jihadi ne kashi uku ne. Saboda haka jihadun fima bainahu wa baina nafsi. Na farko kai jihadi tsakanin kai kanka tukunna, yaya za ka gyara al'amarinka ka zamanto ainihin wato mutumin kirki. Idan ka gyara shine wato kenan ka sanya zuciyarka ka tilasta mata man'uha anil lazzat, duk irin sha'awa da take da shi. Saboda aljanna an kewaye shi da abin da rai ke ki, wuta kuma an kewaye shi da abin da rai ke so. Shi yasa Qur'ani ya ce fa amma menene wa nahan nafsa an fa amma man khafa maqama
فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Ya makoman sa yake? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa. Amma mutumin da yake ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji ran tashin kiyama, kuma ya hana zuciyarsa son ranta, domin ranka zai riƙa umurtanka da sha'awa da sabawa Allah, sai ya taso sai ka hana shi.
Na'am.
In ya ce zai kai zina, ka ce na haƙi, Allah ya hana. Je ka sha ƙwaya, na haƙi, Allah ya hana. Je ka sha taba, na haƙi, Allah ya hana. Je ka ci riba, na haƙi, Allah ya hana. Je ka yi luwaɗi, na haƙi, Allah ya hana. Yi son zuciya, yi kaza, yi kaza, duk kaki. Domin shaidan ɗin nan ba za ka gan shi ba lokacin da yake sa ka kai wannan. Amma in ka ji zuciyanka na ce je ka yi kaza, sai ka ki. Wa nahan nafsa anil hawa, ka hana ranka son zuciya, ka san makomanka. Fa innal jannata
فإن الجنة هي المأوى.
Fa innal jannata hiya al ma'awa. Mai wannan aljanna ita ce makomarsa. Saboda haka sai jihadi na farko, ka yi jihadin ka hana ainihin wato kanka son zuciya. In ka yi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya maka albarka mai yawa a cikin ainihin wato rayuwarka. Sannan jihadi na biyu shine ya zamanto ka yi jihadi domin me? Domin ka hana kanka har yanzu kwaɗayi, kwaɗayin abin hannun mutane.
Na'am.
Ka hana su, ka yi ainihin wato ƙoƙari ka ga cewa wato duk abin da zai sa mutuncin kai zuba, ba ka yadda ka kai ka zuwa wannan ba. Don haka sai kenan jihadi na son zuciya, ka hana zuciyanka. Sannan kuma har yanzu jihadi na gaba shine ka yi jihadi ga abokanan gaban Allah, waɗanda suke masu gaba da Allah Maɗaukakin sarki. To yi ƙoƙari ka kira su zuwa ga hanyar Allah, shi ma jihadi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah, ya ayyuhan nabiyu jahidil kuffara.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Saboda haka jihadi na biyu, bayan kayi wa son zuciyanka kenan ka hana ranka son zuciya, to na biyu kuma shine kai kira zuwa ga ainihin wato waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ya kai manzon Allah, yi jihadi ka kira kafirai da munafukai zuwa ga hanyar Allah. Waghluz alaihim, ka tsananta musu, ka tsananta ga ainihin wato munafukai saboda munafurcin da suke yi, domin munafiki ya fi kafiri cutar da musulunci da musulmi. Saboda shi munafiki tare ake sallah da shi, tare ake komai, amma zuciyarsa kafirci. Shi kafiri kuma dama baya hannu, baya tare da kai. To shi kuma baka faɗa mishi haka kawai kafiri, sai ka yi wa'azi ka kira shi da lalama zuwa ga hanyar Allah.
Na'am.
In ka yi wa'azin yaƙi, Amma kuma sai ya ce shi zai yi addininsa, kuma zai barka kai addininka. Shikenan, ba a ce tilas kamar da shi ya zamanto musulmi ba, don babu tilas cikin addinin musulunci. In ƙarƙashin gwamnatin musulunci ne, ya yadda zai yi da'a ga biyayya ga gwamnatin musulunci, sai a yi shar'i, sai ya zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci har ma ta ba shi kariya. Amma kuma ba a tilasta mishi cewa sai ya yi addininsa. Baka gani ba, nasaran Najran sun ziyarci manzon Allah a masallaci a Madina, lokacin ibadansu yayi, za su yi ibada irin na addininsu na Kiristanci, sai suka ce za su fita. Annabi ya ce ku yi a nan. Kenan suka yi ibadansu a masallacin manzon Allah, don a gwada maka hikima na da'awa. Annabi bai ce ku fita ba, saboda ana kwaɗayin musuluntansu a masallacin Annabi, sai Allah ya ce su yi ibadansu a wurin. Saboda haka a sai jihadi, ka kira ainihin wato waɗanda ba musulmi ba zuwa ga hanyar Allah da hikima. Sannan kuma babban jihadi shine imani da Allah, shine wanda wannan aya ta karantar da mu: hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Sai ya ce me?
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
A sai babban jihadi shine imani da Allah. In baka yi imani da Allah ba, ta yana zaka fara jihadi? Sai ka yi imani da Allah, sannan ka kira wanda bai imani da Allah ba zuwa ga yadda da Allah. Sannan kuma kafin ka kira shi, sai ka yi wa kanka kai ma nasiha tukunna. Domin wani ya zo wurin Ibnu Abbas, ya ce zan yi wa'azi, ina so in zama cikin masu wa'azi. Ya ce za ka yi wa'azi? Ya yi. Za ka fara wa'azi? Ya ce to ina ji maka tsoron wasu ayoyin Ƙur'ani guda uku, in za ka yi aiki da su to tashi ka yi wa'azi. Ya ce wasu ayoyi? Ce Allah maɗaukakin sarki ya ce a ta'muruna
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Sai me?
أفلا تعقلون.
A ta'muruna nasa bil birri, yanzu za ku umurci mutane da kyautatawa, kai ka zama kana wa'azi kana ce ku ji tsoron Allah, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku bar cin rashawa, ku daina zina, ku daina shan giya, wa tansawna anfusakum, amma kuna mantawa da kawunanku. Kai abin da kake cewa ɗin nan a bari, kai kuma kana aikatawa. Wa antum tatluna alkitab, alhalin ku ke karanta littafin Allah. Afala taqiluna, ba ku da hankali? A sai ka zama mara hankali in zaka ce wa mutane su gyara, amma kai baka gyara ba. Do as I say, but don't do as I do. Kai ku yi kaman abin da kuka ji nake faɗi, amma kar ku dubi me nake aikatawa. A'a, musulunci ya kamata ka yi abin da kake hanawa, kai ma ka hannu. Abin da kace a aikata, kai ma ka aikata. To me wa'azi ana son shi ya kasance wannan. Na biyu ce mishi akwai ayan Qur'ani da Allah yake ce ya ayyuhal ladina amanu cikin wannan sura.
Na'am.
Lima taquluna?
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Sai yaya?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun? Dan me kuke aikata abin da kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Lima taquluna, dan me kuke faɗin ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa? Kai wa'azi kai kuma ba za ka aikata ba? Yin haka laifi ne babba. Kada ayoyin nan su kunyata ka.
Na'am.
Aya na uku sai hikayan maganan Annabi Shu'aibu alaihi salam, inda yake cewa mutanensa:
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه.
Na'am.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله.
Sannan
عليه توكلت وإليه أنيب.
Saboda haka sai kenan Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa, ya yi musu wa'azi, 'yan kasuwa ne suna tauye mudu. Ya ce da nake ce ku daina tauye mudu, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba ina so ba ne in saba wa abin da nace kar ku yi, in hana ku tauye mudu da skeli a kasuwa ne ko in zaga in yi.
A'a, in uridu illa al-islaha mastata'tu. Ina neman gyara ne gwargwadon iya. Wa ma tawfiqi illa billah.
وما توفيقي إلا بالله.
Sannan
عليه توكلت وإليه أنيب.
Saboda haka wa ma tawfiqi illa billah, ba ni samun dacewa sai daga wurin Allah. In kun ga na tsaya na samu tawfiki, to daga wurin Allah ne. To saboda haka mai wa'azi ya kiyaye wayannan ayoyi guda uku. To saboda haka sai kenan kaga jihadi na farko imani da Allah. Jihadi na biyu ka zamanto kayi wa kanka wa'azi, kai kanka tukunna ka gyara. Kuma kowane musulmi mai wa'azi ne. Mar'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga ana barna ya gyara da hannunsa. Gyara da hannu sai mai mulki. Yanzu mai mulki yana iya cewa gobe a rusa masallacin nan da mulkinsa yi. Shi yasa manzo Allah ke cewa Allah madaukakin sarki yana gyara da mulki gyaran da baya yi da Alkur'ani. Gyara da mulki gyaran da ba a yi da Alkur'ani. Ma'anarsa mai mulki zai ce ayi kaza, dole a yi. Mai wa'azi zai karanta Qur'ani ya ce ayi, sai a ƙi.
Ƙwarai.
Gashi an karanta muku Qur'ani kun ki bari, amma ba Qur'ani mai mulki ya karanta ba kun bi dole. Kun gane magana?
Na'am.
Shi yasa ake so masu mulki ku yi ƙoƙari mutanen kirki su shigo wurin mulki. In an samu mutumin kirki shugaba, ƙasa duk sai ta yi kyau. Yanzu da Allah ya ba mu wannan shugaba Muhammadu Buhari, kowa yanzu yana samun nutsuwa. Ka manta yaushe rabonka da kaji an ce wani abu ya tashi na tashi hankali? Ba yawo yake ba, shi kaɗai ne kawai umarni bayar a yi kaza, a yi kaza, kuma da yake yana son yi tsakani da Allah. To shi yasa kullum kada ku zamanto wai sai an ba ku kuɗi za ku kawo mai mulki ku zaɓe shi. Kuskure ne babba in aka baka kuɗi kai zaɓe. Abin da ya kamata ka zama mai hankali, ka kawo mutumin kirki saboda ya tsare maka jininka, addininka, mutuncinka, martabarka, ƙwaƙwalwarka, nasabarka. Kana buƙatar mai tsare maka. Idan ka ce to kuɗi aka baka, an baka omo, an baka sabulu, an baka 1,000, ka yi zaɓe. Ƙaranci abin da aka baka nan ka cinye shi cikin kwana 3. Shi ko zai mulkin shekara 4.
Yalla yalla.
Ran da duka taso ka zo wurin sa zai ce a na baka, ai sai na yi haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma in kwakwalwar mu ta gyaru cewa in ka zo sai mu dube za ka iya, kana da capacity, za ka iya tsare mana addininmu, za ka iya tsare mana jininmu, za ka iya tsare mana nasabarmu, za ka taimaka mana wurin zaman lafiya, kana da ainihin wato yadda za ka yi ka kawo abin da zai bunƙasa mana tattalin arziki. In ka ɗauko kuɗi kana miƙa mana sai wace to mun gane cin hanci da rashawa kake so ka yi. Domin duk ran da ka samu wannan mulki sai ka fanshi abin da ka kashe sannan ka soma mana aiki. Duk mai neman mulkin da ya zo ya miƙa muku kuɗi ku ce a'a mun gane za ka cuce mu ne. Domin ba za mu iya canja rayuwarmu na addininmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da martabanmu da mutuncinmu mu sai da shi ba. Wallahi in 'yan Najeriya suka gane wannan an zauna lafiya. Kana zaune da ƙarfi za a zo a jawo ka ce sai ka yi mulki. Domin yanzu kawai ana nan ana nazari an san waye mutumin kirki da za a iya kawo shi.
Ƙwarai.
Amma wannan ya je ya tsaya ɗan takara, wannan ya kawo kuɗi, wannan ina za ka gane mutumin kirki? Dole sai mun canja irin wannan tunani namu a harkar siyasa da sauransu. Kuma daga wurin matasa abin zai fara gyaruwa. In ka nemi sana'a kana da abin yi gwargwadon hali, ran da duk wani ɗan siyasa ya zo zai baka kuɗi, baka da bukatan kuɗi. Da ya kawo sai ka ce a'a, me za ka yi mini? Anguwanmu na bukatan kaza, ƙaramar hukuma na bukatan kaza, jihata na bukatan kaza, ina neman mai tsare mana mutuncinmu. An yi lokacin da muna zaune a nan jihar gudu kowa yake.
Ƙwarai. Adama cewa.
An yi garin da gari cikin garuruwan Adama akwai garin da duk ta watsi, da sarkin garin da masu dukiyan garin kowa ya gudu. Akwai ran da wani ke bani labari a nan round about na Mubi Road, Atiku Abubakar Road, nan wannan unguwarmu, mutanen Mubi sun fito daga Mubi An gudo an zo cikin moto lokacin da ake wancan gudun na Boko Haram, sojoji na gudu, 'yan sanda na gudu, to waye ba zai gudu ba?
الله
Jami'an tsaro su ma sun cika da tsoro. An sauka a cikin moto, kowa yana gudu. A cikin moton aka samu kuɗi a cikin leda bag naira miliyan 2.
الله أكبر.
Aka tambaya ina jama'a ku zo, waye manta da kayansa? Kowa ya gudu, ya zo tudun mun tsira.
إنا لله.
Yanzu ba ta kuɗi ake yi ba, ta me ake yi? Ta rai.
الله أكبر.
Haka ya faru ba wani a nan fa Jimeta ya faru. Mutane Mubi da suka zo. Saboda haka idan wani ya zo yana ma maganan cewa wai tashin hankali, kai ai mutumin Adamawa ka gan shi ne kuruku. Saboda haka lokacin siyasa za ka yi wani tunanin cewa wai wane ne zai baka kuɗi?
نعم.
A'a, wane ne zai tsare maka martabanka da mutuncinka? Saboda haka jihadi na farko, ka yi jihadi zuwa ga yadda da Allah Maɗaukakin sarki, tu'minuna billahi wa rasul. Jihadi na biyu, jihadun nafs wa nahan nafs anil hawa, ka hana ranka son zuciya. Sannan jihadi na uku, jahidil kuffara wal munafiqin. Yanzu ka yadda da Allah, yanzu kai ma kanka kayi wa kanka jihadi, to waye rage kuma? Kira bayin Allah kafirai. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
wa in ya'udu. To yanzu ga yawa kafirai cewa ya ku kafirai, qul lil ladina kafaru, wanda suka kafurta suka ce Allah na da ɗa, suka ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, wanda suka ce ga ainihin wato Lata, ga Uzza, wanda suka kama son zuciya, gaya musu duk kafirai ne. In yantahu, in sun tuba sun yadda la ilaha illallah, yughfar lahum ma qasara, za a gafarta musu abin da ya gabata na kafircin nan. Da ka shigo musulunci shikenan, al-islamu ya jubbu ma qabla, abin da duk kai kafin musulunci Allah ya yafe maka. Ka sha giya, ka ci mushi, ka yi zina, ka ci alade, ka yi wane ne, ka ce Allah na da ɗa, duk da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai a ce an gafarta ma, aljanna, aljanna kawai.
الله أكبر.
Saboda haka wannan ni'iman ba za ka so kai kaɗai ka tafi ba, sai ka so danginka da jama'anka duk sun shiga cikin wannan ni'ima. Babu abin da ya kai da'awa, shi ma jihadi, rayar da al'umma ne. Saboda haka shi yasa wato jihadin kaga a nan Allah madaukakin sarki sai ma magana ka taimaka da dukiyarka, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku sannan da kawunanku. To ranka kuma in ka fita jihadi da shi, sai kuma rayuwarka ya salwanta saboda Allah, babu abin da ya kai shi, domin kayi shahada, kayi shahada. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce lishahidi inda Allah sittu qisalin. Shahidi wanda ya shahada don ɗaukaka kalmar Allah yana da wasu darajoji guda shida.
نعم.
Daraja nawa?
شدة.
Guda shida. Wanda ya je fagen fama aka fafata tare da shi don ɗaukaka kalmar Allah yana da wani irin daraja da martaba har guda shida. Na farko, yughfaru lahu fi awwali daf'atin, ana gafarta mishi daga lokacin da jinin nan na farko ya fito da aka harbe shi. Lokacin da aka harbe shi ko aka soke shi, shi kafiri yana kallon ya zubar da jininsa ya halaka shi, amma wannan jinin da ke fitowa kuna kallonsa launi na jini, amma wani irin kamshi ne ya fi ma turaren almiski kamshi a wurin Allah.
الله أكبر.
Saboda haka shahidi a lokacin gaba ɗaya da farko tukunna lokacin da jinin ke fitowa ana gafarta mishi. Bayan nan wa yura maqadahu min aljanna, na biyu sai a nuna mishi gidansa cikin gidan aljanna. Sannan wa yujaru min azabil qabr, na uku shi ba a mishi tambayan kabari.
نعم.
Duk wani masifa na cikin kabari da bala'inta da azabarsa Allah ya ɗauki shahidi ba wannan. Manzon Allah na cewa ba don ina tsoron kar ku daina binne matattunku ba, da na sa an nuna muku shashin azaban kabari.
Da ko na sa an nuno muku a duniya, da ba wanda zai yadda ya ɗauki mamacinsa, babansa, mahaifiyarsa, ɗansa ya kai je ya binne, saboda bala'i da tashin hankali da ke cikin kabari. Amma shi shahidi wanda ya shahada aka kashe shi saboda Allah, ba ruwansa da wannan azaban kabari, babu shi. Sannan wa ya'manu min al-faz'il akbar, Allah zai bashi aminci yayin firgita na yinin alkiyama, firgita na farko da kowa zai tashi cikin tashin hankali, shi zai tashi cikin amincin Allah. Sannan wa yudau ala ra'sihi tajul waqar al yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Za a sanya mishi wani irin kambi, wani irin ado za a mishi tun kafin tashin kiyama, yana cikin kabarinsa za a nada mishi wanda yake kama da yaqutu, wani nau'i ne na ainihin wato gold, wanda kowanne daga ciki ya fi duniyan nan da abin da ke cikinsa. Sannan wa yuzawwaju ithnaini wa sab'ina zawja min al-hur al-ain. Yana tashi Allah zai aure mishi da mata 72 daga cikin matan hurul ain cikin gidan aljanna. Sannan wa yushaffa'u fi 70 min aqaribi, sai Allah ya ce cikin danginsa waɗanda suka yi laifi za su je cikin wuta, an ba shi daman ya ceton mutum 70 duk ya cece su zuwa gidan aljanna, shi kadai, saboda ainihin wato sahabi ne, ma'ana saboda shahidi ne, ya yi shahada. Shi yasa masu shahada, shahidai da suka ainihin wato yi shahada, za a ɗauki rayukansu a sanya a cikin wani kurtu, a riƙa yawo da shi a ƙarƙashin al'arshi na Allah, ana ɗebo abinci daga cikin gidan aljanna ana ba su, suna cikin jin daɗi, suna cikin jin murna. Har ma daga cikinsu sai wani ya ce, ya Allah, irin wannan hali, irin wannan jin daɗi da muke ciki, kaifa, yaya al'amarin zai kasance, yuballighu ikhwanana, yaya ƴan uwanmu za su samu labarin wannan jin daɗi da muke ciki, yaya za su san cewa anna ahya'un fil janna nurzaq, yaya mutanen duniya za su gane cewa mu ɗin nan yanzu fa ba mutuwa muka yi ba, muna nan a raye? Don manzon Allah ya ce babu wanda zai yi burin a kashe shi ya dawo duniya, a sake kashe shi ya sake dawowa duniya har sau 10, sai wanda ya mutuwan shahada. Saboda haka wannan shahidi zai ce wa Allah, ya Allah, saboda wannan jin daɗi da muke ciki, yaya za a yi ‘yan uwanmu su gane muna cikin jin daɗi da walwala da sakewa, ga arziki ta ko'ina, ga ƙamshi ya buɗe mu, ya za mu yi ‘yan uwan san wannan? Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce da su, babu komai, ni da kaina zan isar da wannan saƙo zuwa ga duniya su san kuna cikin jin daɗi, ni da kaina zan isar da wannan saƙo.
الله أكبر.
Sai Allah ya isar da saƙon Alƙur'ani, wala tahsabanna alladhina
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Yaya? Sai Allah ya sanya cikin Alƙur'ani don duniya ta karanta kowa ya gane wannan saƙo ne na shahidai suka nemi Allah ya isar da saƙon zuwa ga duniya baki ɗaya. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tsammani waɗanda ake kashe su saboda Allah, ku yi tsammani matattu ne. Ahya'un, bal ahya'un, a'a, rayayyu ne.
Na'am.
Suna wurin Allah ana ciyar da su, suna nan suna cikin jin daɗi, suna burin ma ina ma ku ma ku yi mutuwa irin wannan na shahada.
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Sannan
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
saboda haka farihina suna cikin murna da jin daɗi bima atahumullahu min fadlihi, dangane da abin da Allah ya ba su na daga falalansa, suna cikin murna da jin daɗi wayannan shahidai.
ما آتاهم الله من فضله.
Sannan
ويستبشر.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Saboda haka suna nan suna cikin bishara, suna bishara ga waɗanda ma ba su zo ba, suna cikin murna da jin daɗi cewa kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, mu dai gashi nan mun samu masauki irin wadda muke so, ko ma fiye da abin da muke tsammani. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Sannan
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Ba ma wa'annan shahidan ba, sauran masu imani su ma in sun zo mutuwa suna cikin murna da jin daɗi. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sannan sun mastaqamu, suka daidaita yayin mutuwarsu,
ثم استقاموا. تتنزل.
mala'iku suna saukowa suna ce musu Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, kar ku ji tsoro, ku yi bishara, ana muku bishara da aljanna, aljannan da Allah ke muku alƙawari za ku same ta yau.
أبشروا.
Zuriya da kuwa bari a baya kar ku damu, Allah zai tsare muku. Shi yasa Qur'ani ya ba mu labari, kun ga wayannan shahidan suna rayayyu a wurin Allah, suka ce yaya saƙon zai kai mana?
Na'am.
Allah ya ce da kaina, in ji Allah, zan isar. Saboda haka Allah ya isar da saƙon don kowa ya sani ga halin da suke ciki. Ya yi daidai da irin abin da ya faru da ashabu Yasin, suratu Yasin.
نعم.
Ai wannan wakili da annabi ya tura, Annabi Isa alaihi salam ya tura jakadu su je su yi wa'azi, amma ba karɓi wa'azinsu ba. Ƙarshe me ya faru?
وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Sai me ya faru?
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Sai aka ƙara na uku. Sannan
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Ci gaba.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Sannan
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Sannan
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
to ka kusa. Sannan qalu
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
a in zukirtum. Sannan To ka zo kan mutumin.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Da ya zo me ce?
قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Ittabi'u.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Sai me ya faru?
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Har yanzu da saura.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Sai me?
إني إذا لفي ضلال مبين.
Me ya ce?
إني آمنت بربكم فاسمعون.
To me Allah ya ce da shi?
قيل ادخل الجنة.
Janna.
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ya adam bima gafara. To kun ga wannan bawan Allah cikin manyan mutane masu daraja masu kima, an yi wa'azi, mutanen garin sun ki karɓan wa'azi.
Na'am.
Wa'azi ne aka karanta da su tauhidi, amma sai suka ki. To sai ga wani mutum min aksal Madinati rajulun yas'a. Wasu malamai na ce Habibun Najjari, kafinta.
Na'am.
Da ya zo, saboda shi ya gane cewa wa'annan manzannin suna da kima da daraja, domin ya ga aya da mu'jizan abin da suka mishi.
Qala ya qaumi.
Sai ce ya qaumi tabi'ul mursali, ya ku mutane na, ba tambaya, wannan manzannin da suka zo suke wa'azi wallahi mutanen kirki ne.
Allahu akbar.
Ku bi su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Mai wa'azin gaskiya ana gane shi, in ya zo wa'azin baya neman lada. Ba wa'azi ba ne irin na turmi a ce a kawo sadaka, ana wa'azi ana jefawa. Ha, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun.
وهم مهتدون.
Irin wa'azin yan izala ne.
Na'am.
In ka zo ana wa'azin izala ana ce ku kawo kuɗi? Babu. In kaga an nemi taimako, wani abu ne ya taso ake ce to ku kawo ayi aiki, amma ba wai ku biya mai wa'azin ba. Yace ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Sai suka ce ah, kai ma dan izalan ne, kai ma ka shiga addinin nasu. Yace wa maliya la
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Yace ai ranar wanka ba a ɓoye cibi, me zai hana ni ba zan shiga wannan addini na musulunci ba? Wa maliya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Me zai sa ba zan shiga addinin da Allah kadai ake bautawa ba, wanda Allah shine ya kage halitta na kuma shi ya kage halittar ku, sannan wa ilaihi turja'un, ga Allah makoma yake, kowa sai ya koma wa Allah. Saboda haka wannan mai wa'azi, wannan bawan Allah da ya ci gaba da musu wa'azi, ya ci gaba da musu wa'azi.
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين.
Sai ce me?
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Me suka yi mishi?
قيل ادخل الجنة.
Shikenan.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Saboda haka wannan bawan Allah ya nuna imaninsa, ba sai mun fasara ayoyin gaba ɗaya ba.
Na'am.
Yana nuna imanin sai suka haushi da duka. Yana ce ya yarda da Allah, la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Zamanin Annabi Isa ne, Isa Rasulullah.
Na'am.
Isa annabin Allah, ba dan Allah ba. Sai duka, sai duka, daga duka sai suka kashe shi. A sai in ka ce ka imani da Allah, ba mamaki ga gaba da bala'i iri-iri. Yana mutuwa, ƙila dukhulul janna.
Kila.
Ya mutu a hanyar Allah, ya yi shahada, sai Allah ya ce shiga aljanna.
Qala.
Yana shiga aljanna, shi ko me ya tuna? Sai tuna da mutanensa. Qala ya laita qaumi ya'lamun, ce ina ma a ce mutane na sun san aljanna da na samu, ina ma a ce sun gane bima ghafara li rabbi.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Da sun gane irin abin da Allah ya min na gafara, waja'alani minal mukramin, kuma Allah ya sanya ni cikin wanda ake girmamawa a aljannan ma, ga nan cikin manyan mutane. Saboda haka kaga kenan yayi magana mutanensa ba sani ba. To irin wannan shine Allah ya isar, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. Shi yasa Anas bin Nadar lokacin da bai samu yaki na ainihin wato Badar ba, da ya zo sai ya ce wa manzon Allah, Allah ya sa ban halarci Badar ba, amma in Allah ya nuna min wani yaƙi da manzon Allah sai na nuna bajinta. Sai ko ga yaƙin Uhud ya zo. Yaƙin Uhud na zuwa, sai ga Anas nan ya tashi yana gwagwarmaya, yana gwagwarmaya, sai aka gamu da shi. Ina za ka je? Ya ce wallahi ina rantsuwa ina jin ƙamshin aljanna a bayan Uhud.
Allahu akbar.
Faƙatala hatta qutila.
Na'am.
Ya ɗauki takobi yana yaƙi, yana yaƙi, har sai da ainihin wato aka kashe shi. Ya yaƙi, ya kakkashe, sannan aka kashe shi. Bayan da aka kashe shi, sai aka zamanto lokacin da za a zo a ɗauke shi ana bincikawa, sahabin da ya zo ya ɗauke shi ya same shi da saurin rai, saurin ransa ɗan saura. Sai je yana cewa wallahi ƙamshin aljanna nake ji, wallahi ƙamshin aljanna nake ji.
Allahu akbar.
Da za ka samu ka gaya wa Ansarawa mutanen Madina cewa abin da manzon Allah ya zo da shi nan gaskiya ne, wallahi ga nan ina jin ƙamshin aljanna.
Allahu akbar.
Sai ya cika. Yana cikin wanda suka yi shahada a ainihin wato wurin Uhud. Sara ya kai 80 da wani abu a jikinsa, ba a iya gane shi ba. A wani ruwayan Yar uwarsa ce ta zo ta ringa neman shi, sai da ta gane shi da yatsunsa, yatsunsa ta gani sai ta gane shi. Shi yasa manzo Allah ya ce yana cikin ayoyin da Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Ya suke?
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah rama mala an ce mana sadaka Allahu alazim. Saboda haka gobe ma karasa wannan kisa in Allah yadda munasaba ce da ya shafi wato jihadi, saboda yadda ake rudar da waɗansu a ce jihadi jihadi, to ga jihadi, ka yi jihadi irin yadda musulunci ya ce ka yi sai ka samu lada. Saboda haka Allah ya kai mu gobe za a ci gaba da wannan tafsiri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.